Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabiyina wa habibina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba da yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri mai albarka mai suna Wasayal Qur'an, wasiyoyi da Allah ta'ala yi wa bayinsa a cikin Alkur'ani mai girma. Yan uwa masu daraja, darasinmu na yau za mu bayani ne akan babbar wasiyar da Allah ta'ala ya yi wa wannan al'umma kuma ma al'ummomin da suka gabace mu, wanda Allah ya tanadi aljanna ne ga waɗanda suka yi aiki da wannan wasiyar, suka sifantu da aiki da wannan wasiyar. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadisin Irbad dan Sariya yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya muna wa'azi, wa'azi mai kama zuciya. Zukata sun zubar da hawaye, idanu sun zubar da hawaye, zukata sun tsorata. Sai muke cewa, ya ma'aikin Allah, kamar wa'azi na mai bankwana, idan bankwana kake kai mana wasiya. Malamai suka ce wasiya ita ce abin da za ka yi wa ɗan adam a matsayin galiban ana yin ta ga mai bulaguro yake wa waɗanda zai bari, ko kuma ɗan adam ya yi ma wani wasiya ce ya riƙe ta za ta amfane ka. Shi yasa wurare da dama za ka ji Allah ta'ala yana yi wa ɗan adam wasiya, umarni daban kuma wasiya daban. Babu wata wasiya face tana kumshe da umarni, amma ba kowane umarni ne yake zamantowa matsayin wasiya ba. Allah ta'ala ya bayani cewa ya yi al'ummomin da suka gabace mu da mu kanmu wasiya da abu guda ɗaya, wanda kuma shine duk wanda ya aiki da shi zai samu tsira a nan duniya, sannan kuma makomashi ta yi kyau a gobe kiyama. Yan uwa, wannan wasiya ita ce tsoron Allah. Allah ya ce, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Lalle mun yi wasiya ga waɗanda aka ba wa littafi gabaninku, Yahudu da Nasara, wa iyyakum, da kuma karan kanku, cewa an ittaqullah, ku tsoraci Allah. Malamai suka ce menene tsoron Allah? Tsoron Allah shine suka ce ka sanya wiqaya, kamar wani shamaki, wata garkuwa tsakaninka da hushin Allah da azabar Allah. Ya ake sanya garkuwan nan? Shine malamai suka ce an ta'amal bi ta'atillah ala nurin min Allah tarju sawab Allah. Mutum ya aiki da'a ga Allah akan haske na Allah, bi ma'ana aikin da yake ya dace da shari'a, kuma mutum ya yi haka ne don neman sakamako a wurin Allah. Sannan kuma wa an tatruka ma'asiyatillah, dan adam ya bar sabon Ubangiji ala nurin min Allah. Shi ma barin sabon ba mutum ba ne zai dubi abu ya ce sabo ne, a wani abin da Allah ya ce sabo ne shine sabo. Wannan kuma kana yi ne ta khafu iqaballah, kana jin tsoron ukubar Allah. Yan uwa masu daraja, duk mutumin da ya yi irin wannan to zai zamanto ya zama mai bawa mai tsoron Allah. A taƙaice tsoron Allah shine cewa ka yi abin da Allah yake so don neman yarda Allah, sannan ka bar abin da Allah baya so domin tsoron Allah. Duk wanda haka ya tsira. Shi yasa tsoron Allah ya sha bamban da tsoron kowa da kuma tsoron komi. Duk abin da kake tsoron shi, gudun shi zaka yi, banda Allah idan kana tsoron shi, wurin shi kake nema, matsowa kake kusa da shi. Ya ake matsawa kusa da Allah? Shine ta hanyar yi wa Allah ta'ala biyayya. To shine Allah ta'ala ya ce mana fafirru ila Allah, ku yi gaugawa, ku yi gudu zuwa ga Allah. Bai ce ku guje wa Allah ba, domin la malja wa la manja minhu illa ilai. Ba wanda isa ya tsira ko ya laɓe wa Allah, babu malaba, babu matsira, sai idan ɗan adam ya nemi ina ne zai laɓe a wurin Allah. Yan uwa masu daraja, tsoron Allah lokacin da mutum yake ayyukan alheri, zuciya tana tasirantuwa da wannan. Idan ku zuciya ta gyaru, to dukkanin jiki ya gyaru. Idan zuciya ta lalace, dukkanin jiki ya lalace. Shi yasa ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake bayani akan tsoron Allah sai yake nuna ƙirjin shi, yace attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. So uku Annabi yana nuna ƙirjin shi, yana nuna cewa tsoron Allah yana zuci. Sai dai tsoron Allah da yake zuci, gabbai suke tabbatar da cewa akwai shi ko babu shi. Da haka kada ka ga mutum yana sabon Allah aka yi magana ce yana zuciya tana cike da imani. A'a, Annabi ya ce ala wa inna fil jasadi muduga, a gangan jikin mutum akwai wata tsoka guda ɗaya, idza salahat salaha al jasadu kullu, idan ta gyaru dukkanin jiki ya gyaru. A taƙaice sai wasu malamai suka yi wani tashbihi ko buga misali, suka ce tsoron Allah daidai yake wurin alaƙar zahiri da batini da hushi da kuma farin ciki ɗan adam. Idan ɗan adam ran shi ya ɓaci, Shi aka yi wa abun zai huto waje, kai baka ga me aka mai ba, amma me yake nuna cewa ne ran shi a ɓace? Fuskar shi. Idan mutum yana cikin murna, baka ga me ya samu ba, kowane labari ya ji na daɗi, amma zaka gan shi yana murna. Me yake nuna murnar nan? Fuskar shi. Wannan malamai suka ce shi gangan jiki shine matsayin fuska ga zuciya. Idan zuciya akwai tsoron Allah, to sai gangan jiki ya aiki mai kyau. Idan kuma zuciya babu tsoron Allah, sai zamanto gangan jiki ba zai nuna aiki na gari ba, sai kaga lalacewa ta kai lalacewa. Da haka duk mutumin da ya tsoraci Allah, da wannan ake zama babba a wurin Allah. A wurin mutane akwai wasu itibarat daban-daban. Wane babba ne saboda yana mukami, wane babba ne saboda ɗan dangi ne, wane babba ne saboda wani abu da yake da, wane babba ne saboda kaza. To duk wannan ba shi ba ne ma'auni a wurin Allah da wane yake zama babba. Me ake zama babba da shi shine tsoron Allah. Amma dukkanin mutane asalinsu daidai suke. Shi yasa Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, mun halicce ku daga wani namiji guda ɗaya da kuma wata mata guda ɗaya, ita shine Annabi Adam da matar Hawwa. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, muka sanya ku kabilu daban-daban, sannan kuma zamanto yare daban-daban, dangi daban-daban. Ba don komi ba, Allah bai fifita wani akan wani don wannan ba. A ya ake yi in fika, ya za ka fi ni, yaya ku za ku fi mu, yaya mu za mu fi wa'ancan, shine da tsoron Allah. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi karamci a wurin Allah shine wanda ya fi kowa tsoron Allah. Dan haka idan ka fi mutum tsoron Allah, sai ka fi shi matsayi a wurin Allah. Amma abin da mutane suke dubawa a yau, wanda yana da tasiri a rayuwa amma baya da tasiri a wurin Allah. Allah ya ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Ba 'ya'yanku ba ne ko kuma dukiyoyinku suke kusantar da ku zuwa gare mu. Abin da yake kusantarwa shine tsoron Allah. Da haka kuma shi tsoron Allah shine yin abin da Allah yake so don neman yarda Allah, da kuma barin abin da Allah baya so don jin tsoron azabar Allah. Allah ta'ala ya alƙawari ga duk mutumin da ya ji tsoron shi, to Allah ba zai kunyatar da shi a nan duniya ba, sannan kuma a gobe kiyama su ne manya. Allah ta'ala ya alƙawarin duk matsalar da ta kai matsala, mai tsoron Allah sai Allah ya sama mai fita. Duk yanda rintsi ya kai, duk yanda rayuwa ta yi kunci, Allah ya alƙawarin sai ya sauƙaƙa wa mai tsoron Allah. Allah ta'ala ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ta'ala zai sama mishi mafita, sannan kuma Allah zai arzuta shi daga inda baya tsammani. Don haka magana akan abin da ya shafi tsoron Allah, ana magana ne akan abin da idan ɗan adam ya lazimce shi, to duniyar shi za ta yi kyau, makomar shi kuma za ta yi kyau. Shi yasa Allah ta'ala ya yi bayani game da masu tsoron Allah, duk lokacin da al'amura suka rikice, to Allah ya alƙawarin sai ya sama musu mafita. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, sai ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, zai arzuta shi ta ga inda baya tsammani. Don haka wani ɗaya daga cikin magabata ake magana akan rayuwa ta yi tsada da sauransu, ya ce ni ban damu da tsadar rayuwa ba, ina da ubangijin da yake ciyarwa, ya muna alkawali idan na bauta mishi zai ciyar da ni. Don haka aiki na shine in bauta mishi, idan kuma na yi bauta shi kuma ya alkawalin zai arzuta ni ta ga inda bana tsammani. Don haka mutum ya samu yaƙini da kuma siƙa da Ubangiji cewa duk yanda rayuwa ta yi kunci ko ta yi tsanani, Allah sai ya sama mu masu tsoronsa mafita. Shi yasa ma a kiyama Allah ya ce inna lil muttaqina mafaza, lalle waɗanda suka tsoraci Allah suna da rabauta a gobe kiyama. Duk ranar da aka zo gobe kiyama aka ce wane ya tsira, to abin da ake nufi cewa ya sami gidan aljanna. Ita kuma aljannan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan cewa Allah ya tanada a cikin ta mala ainun ra'at, abin da ido bai taba gani ba na ni'ima, wala uzunun sami'at, babu wani kunne da ya taba jin labarin wata ni'imar da take ciki. Akwai ni'imomi na musamman, wasu an ba da labari a Qur'ani, wasu an ba da labari a hadisi, amma akwai ni'imar da ido bai taba ganin ta ba sai an je, kunne bai taba jin labarin ta ba, sannan zuciya ba taba hararo ta ba, barantana ta yi tunaninta. Duka wannan Allah ta'ala ya tanadin su ne ga masu tsoron Allah. Shi yasa a hadisin Irbad ɗin Sariya, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya ce usikum bi taqwallah, ina yi muku wasiya da jin tsoron Allah azza wa jal mai girma da buwaya. Domin duk wanda ya tsoraci Allah, to Allah ta'ala ya alƙawalin zai sama mushi da mafita a kowane yanayi. Wannan yanayi da aka shiga ko da shubha ce ta addini, Allah ya ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Idan kun tsoraci Allah, Allah ta'ala zai sama muku mafita. Kai Allah ya alƙawali cewa ba zai amshi aiki ba sai na mai tsoron Allah. Da haka kar mutum ya tsammanin idan ya yi aiki ba tare da yana da tsoron Allah ba, Allah zai karɓa. Allah ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Allah yana amsan aiki ne na masu tsoron sa. Shi yasa a fassarar da aka ma takawa shine aiki mutum ya da'a ga Allah ala nurin min Allah, bisa hasken Allah. Mai hasken Allah? Bi ma'ana yayi shi ne daidai da shari'ar Ubangiji.
Sannan kuma yarju sawaballah, yana fatan ya samu lada daga wurin Allah ta'ala, da kuma kaucewa sabo. Shi ma sabon da shari'a ta ce sabo ne, ba don komai ba sai don gudun azabar Allah. To duk wanda ya tsoraci Allah a nan duniya, Allah ya alƙawarin cewa ko barin duniyar shi ba zai sha wahala ba, sannan kuma kabarin shi ba zai wahala ba, sannan kuma tsayuwar shi a gaban Allah ita ma ba zai wahala ba. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah ya ce ba zan haɗa wa bawa na tsoro guda biyu ba. Ya ji tsoron Allah a nan duniya kuma Allah ya sa ya ji tsoro a gobe kiyama, a ba zai yi ba. In dai ya tsoraci Allah a nan duniya, to a gobe kiyama tasowa ma da za a yi a cikin kabari shi ba da damuwa. Allah ya ce la yahzunuhumul faza'ul akbar. Wannan babban firgici da za a yi na hilin kiyama, su masu tsoron Allah ba zai firgita su ba kuma ba zai tsorata su ba. Saboda mi? Zuwa ga Ubangiji ne suke tafiya. Shi yasa tun a nan duniya, lokacin da za su bar duniya, ake musu albishir. Allah ta'ala zai ce mala'iku su gaya wa'annan: ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ke rai wadda kika yarda da Allah, nutsatsen rai wadda kika yarda da Allah a matsayin abin bauta, Allah yarda da ke a sanadiyar aiki da kika yi, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah ta'ala in yana magana akan cewa ta shiga tare da bayi na gari, sannan kuma ta shiga tare da bayan Allah gidan aljanna. Annabi Yusuf alayhi salam, mai babban matsayi a wurin Allah ta'ala, da daga cikin annabawa, shi annabin Allah, baban shi haka, kakan shi haka, kakan baban shi haka. Amma ga baki ɗaya ko da lokaci idan ya zo yana roƙo, abin da yake duba ya za a yi ƙarshen yayi kyau. Kuma haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake yin addu'a, yana cewa Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma, ya Allah, ati nufusana taqwaha, ka bai wa zukatanmu tsoronka. Domin idan zuciya ta samu tsoron Allah, to gangan jiki zai gyaru. Wa zakkiha, ya Allah ka tsarkake zuciya, anta khairu man zakkaha, kai ne fiyayye wanda ya tsarkake ta. Idan zuciya ta tsarkaka, Allah ya ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Duk wanda ya tsarkake zuciyarsa, Allah ta'ala ya ce ya rabauta. Wanda kuma ya sa wa zuciyar tashi datti ta hanyar sabon Ubangiji, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idan bawa yayi laifi sai a ɗau mashi ɗigo ɗaya baki saboda wannan, idan ya tuba sai a goge, in bai tuba ba bakin nan yana nan, ya ƙara yi har ya zo zuciyar ta zamanto baƙa ƙirin, la ta'rifu ma'rufan wala tunkiru munkara, ba ta sanin aikin alheri barantana ta yi shi, ko da ta gani ba za ta bashi muhimmanci ba, sannan kuma aikin sabo ba za ta daina ba. Fatan mu Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin bayi masu jin tsoron sa, wanda zai zamanto Allah ta'ala ya ji kanmu duniya da kiyama a sanadiyar wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك يا الله في الفقر والغنى، أحبك يا الله في اليسر والعسر، أحبك في دقات قلبي وأنسه، فحبك زاد الروح في سائر العمر. هو الحب يا الله، هو الحب يا الله، هو الحب يا.